Misali, bari in bamu. Kwanaki can akwai wani yaro da ya taɓa buga wani, wai zai buga wani ragaya ko me da murya na. Ni ban ma san me sunan yaron ne oho. Ba san sunan shi. Ni ba san sunan shi ba. Amma ya ɗauki muryata. Na yi wani magana, ina cewa mace bai dace tana dariya ha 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 ha. Ya buga wani waƙa da shi, ya buga wani kiɗi da suna.
Malama Juwairiya, aiki ya biyo da kanki, ki haƙuri. Na ɗauki dariyanki na mai da shi waƙa, na buga mai kiɗa. Idan kun shirya ji, ku biyo ni waje zuwa clear.
Ba a son mace tana dariya barkatai.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na'am, zan yi amfani da wannan daman ne in ba Malama Juwairiya haƙuri akan kiɗan da na yi ma muryarta. Malama Juwairiya, ki haƙuri. Na san ban kyauta ba, kuma ɗan adam ajizi ne, yakan yi kuskure a koda yaushe. Domin ɗan adam tara yake, bai cika goma ba, ba mu isa mu ce mu kenan kullum muna cikin daidai ba. Dole sai ka kasance mutum mai laifi ko ta nan ɓangaren ko ta can ɓangaren. Kuma mahaifiyata ta ji wannan abin wanda kwata-kwata bai mata daɗi ba. Abin ma da ya sa ran da na yi ma bata gani ba, saboda kwata-kwata bata hawa online ba, amma tana hawa ta gani, voice ma ta fara min ma yana yana.
Assalamu alaikum. Aliyu. Wannan kallon TikTok yanzu na ga wani abu ya wuce, ni dai ban ji daɗi ba wallahi da malama Juwairiya Juwairiya nan ana cewa dan Allah ka cire. Wallahi ba daɗi, kar ka dinga taɓa malaman addini, kuma kaga wa'azi take yi kaman uwa ce. Ni yanzu na gani ka je daga bana ya faɗi, wallahi ban ji daɗi ba. Kaga amfanin uwa kenan, duka abin da bai daidai ba ka ta yi, ƙarshen da wasu su zage ka. Ka gane? Dan Allah ka cire. Ka cire, Aliyu. In dai yau ka yi shi ka cire, Allah ya sa bai daɗe ba ma. Ina ba abin da zai amfana ma mutum. Gaskiya ka cire, wallahi wasu ba su ji daɗi ba. Kaka tunanin wai ita Izala kai ɗariƙa, aka cire dan Allah.
Abin da ya min daɗi da ba zan manta ba, kullum ina faɗa, abin da daɗi da ba zan manta ba shine mahaifiyarsa, Allah ya saka mata da alkhairi. Mahaifiyar nan yaron, Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi. Allah Ubangiji ya mata zuriya, ya yi wa zuriyarta albarka. Ba zan manta abin da ta mun ba. Ya ɗauka bayan ya fito da bidiyon yau, washe gari mamansa ta yi masa voice note. Ta ce ko ba komai Malama Juwairiya uwa ce. Ta zara masa ido haka kawai, da yake shi ma yaron ina faɗa Allah ya masa albarka, tunda har yaro ne mai jin maganan iyayensa, duk da ya ga yanayinsa, amma ya san darajar iyayensa, ya san darajar uwa. Ta yi masa magana kuma ya ɗauki wannan nasiyar da ta bashi, ya fito kuma ya bani haƙuri. Ya fito ya bani haƙuri, yana ta roƙona don Allah in yi haƙuri, kaza kaza. Da ba shi da tarbiyya, bai san bai daraja uwarsa ba, uwarsa ba za ta yi magana har ya bi abin da mahaifiyarsa ta faɗa ya zo ba. Ƴaƴanmu nawa ne za su yi wannan? Ko ba ƴaƴan namu ba ne a social media ɗin muke ganin su? Ba ƴaƴan namu ba ne suke zagin malamai? Guda nawa suka taɓa fitowa sun zage malamai, su zo su roƙi malamai su ce su yafe musu? Guda nawa? Guda nawa suke fito su zage tsaffi, su zage masu daraja, masu kima, masu daraja, su zage sarakuna, su zage malaman boko, su zage malaman addini? Guda nawa suka yi? Su zage shugabanni su yi wa. Guda nawa suka taɓa fitowa suka ce aka sa su a ce su zo su roƙe su gafara, su roƙe su yi haƙuri? Guda nawa aka taɓa yi? So ko ba komai ta gwada ita uwa ne, ta gwada suna da tarbiyya, kuma ƴaƴanta na jin magananta. So wanda ya kamata mu ɗoro a kai, amanan Allah da Allah ya ba mu akan yara, dole mu ɗoro a kai. Wannan shine zai taimake mu. Ina yana gidana, yana gidanku. Dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tarbiyyar yara. In muka ce za mu bar su, sai dai kawai mu je yau mu kulla aure, a'a mu haifa mu zubar, yau a'a ka je can ka haifa ka zubar, ka yi kaza. Wa'annan ƴaƴan wallahi billahi amana ne, za mu tsaya gaban Allah subhanahu wataala kan wannan ƴaƴan. Allah zai tsaye da mu. Ƴaƴan mu ƙarya, ƴaƴan mu cin amana, ƴaƴan mu rashin sanin darajan kai da kiman kai da martaban kai, duka ba mu sani ba. Mu ne za mu je ƴaƴan mu su yi sata, mu bi su police station, mu je mu yi beli. Mu ne za mu yi amfani da mutane, mun san ga su na yanzu duk abu ya dame mu, sara suka, kidnapping, bandits, duk ya dame mu, muna ta kuka. Mun kuka. Ƴaƴanmu ne kiga ƴaƴan haihuwar musulma ta fito TikTok ba kunya ba tsoron Allah, ba ta tunanin me makoman, ta tube tsirara tana lalata. Tana lalata. Kwana nawa ne? Duk wannan kyan da kike gani, wallahi kwana kankani ne, zaki zo gobe sai dai ana kamanta. Ba ku san wata ɗin nan ba, wasu ko kyau ba zaki ba. Ko kyau ba zaki ba. Wanda kyanki ya gushe a hanyar Allah, ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi, ki gode wa Allah. Wanda kyanki ya gushe a gidan aure da mutunta haihuwa, wasu a titi yake karewa, a titi yake karewa. Gode wa Allah, akwai abubuwa da ya kamata da yawa da za mu gyara wallahi. Sannan amarya, ina gaya miki amana in all aspect. Amanan magana, amanan jikinki, amanan mijinki, amanan ƴaƴan mijinki, amanan duk abin da ya gaya miki, sani cewa amana ne, ki rufa mijinki asiri, ki rufa mijinki asiri. Kuma ce wai a'a kina aure ne akan wata zaki tona mata asiri, wallahi Allah zai tsaye da ke.
Wallahi Allah zai tsaye da ke. Ki sani cewa dole ku haɗa ƙarfi da ƙarfi yadda zaki addu'a Allah ya tsara mutuncinki da kimarki da darajanki a ki mata addu'a, domin lokacin da mutuncinta da kimarta da darajarta ya zuba, namijinki ya zuba, naki ke ma ya zuba. In Allah ya rufa muku asiri, ya rufa muku asiri ne gaba ɗaya, tunda a ƙarƙashin sa kuke rayuwa. Abin da biyo baya, ki yi masa biyayya akan dukkan abin da bai saba wa Allah ma ki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In an ce biyayya, akwai abin da nake nufi kullum. A aure idan muka yi, akwai abubuwan da yaran mu suke yi wanda har yanzu ba mu gane ba. Sai ki ga boko ya riga ya cinye mu, sai ki ji ana zuwa na cewa ni wallahi mijina ne yake so. Wannan kalma na mijina ne yake so, ba a damu ba abinda mijinki yake son halal ne ko haram, ba wanda ya damu. A gida za a aurar da yarinya, yanzu za a aurar da ita, ai za a yi diblon, za a yi alkaki, za a yi carpet, za a yi kujeru, za a yi gado, za a yi komai, ana ta rawan kai ana tafiya. Amma babu wanda a gidan zai zaunar da ita ya gaya mata, yi mana wankan da ake wanka, gwada mana tsarki yanda ake tsarki, da gwada ta a sake tunatar da ita sallah da za ta je ta yi ibada, ba za a mata ba. Haila, idan kina haila, a gaya mata haramun ne, tunda budurwa ce yanzu za ta yi aure, bata san me za ta tarar ba. A gaya mata idan kina haila ga lokacin da kike da tsarki, ga lokacin da baki da tsarki, ba a mu'amala da haila, a gaya mata, ba za a faɗa wannan ba. Ƴaƴan in za a yi aure, ba za a samu wani da zai zauna da su ya gaya musu mu'amala ta dubura haramun ne, a gaya mata ta sani ba. Ba za a yi ba. A haka an samu kuskure da dama. Za a ɗauke ta a kai ta wata saboda kunya, ta san abun ba daidai ba ne, amma tana tsoro ta buɗe baki da ya magana, don an ce ina yi bari na bari. Kowa zai zo ya gaya miki aure haƙuri ne, ba a saba wa ɗa namiji, ba a saba wa ɗa namiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana la ta'ata lil makhluqina fi masiyatil khaliqi, babu da'a ga ababen halitta wajen saba mahalicci. Wanne ne hurumin Allah? Wanne ne hurumin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wanne ne hurumin miji? Dole a fitar mata, dole a fitar mata. In dai ba a fitar mata da wannan ba, to dubulan da alkaki ya zama aikin banza. So wannan ya kamata a riƙa gaya wa 'ya'ya, a gaya musu abin da zai amfana da su, a gaya musu abin da zai fitar da su daga zargi, daga abubuwa da dama.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.